A nan za ka iya ganin yadda ake amfani da auduga wajen raya tsarin samar da kayayyaki, yadda ake noman tumatir bisa fasahohin zamani, da kuma yadda wata mota ta shafi babbar sana'ar kere-kere ta duk duniya. Ta yaya wannan gagarumin biki ya kula alaƙa da zamanmu na yau da kullum? Sai ku biyo ni mu je mu gani. Masu mu, yanzu ina nan wajen bikin baje kolin tsarin samar da kayayyaki na ƙasar ƙasa na ƙasar Sin, wato CISCE karo na uku da ake iya birnin Beijing. Wannan ya kasance bikin baje koli na farko a duk faɗin duniya da tsarin samar da kayayyaki ya zama babban takensa. A shirye nake domin wannan mutum inji mai sifar kaji zai kama. Bin mamaki baya karewa a duniya, kimiyya da fasaha ya sauƙaƙa mana zama rayuwa sosai. Ko ba haka ba? Wannan inji hannu ne wanda ya burge ni sosai yayin da nake ziyara a yayin wannan biki, saboda ya taimakawa masu bukatun musamman ƙwarai da gaske. Wannan injin hannaye zai taimaka wajen buga katin suna. Bari nuna muku. Gashi ya fara aiki. Bari mu duba. Ah, kande ko ya yi daidai. Kuma yanda kyan gani, ko ba haka ba? Wani abun da ke jawo hankalin mutane shine aka keɓe wani sabon yanki domin nuna yadda ake kula alaka da ke tsakanin abubuwan kirkire-kirkire da kuma masana'antu. Wato an nuna tsarin samar da kayayyaki bisa matakai daban-daban, daga yadda aka kirkire wani abu zuwa yadda ake amfani da shi a cikin masana'antu. Babu shakka bikin CISCE ya sa ƙaimi ga masana'antu masu kula da matakai daban-daban na tsarin samar da kayayyaki, kuma ya taimakawa masana'antu ƙanana, matsakaita da kuma maya domin su ƙara cuɗanya da juna. Lamarin da ya sa ƙasa da ƙasa su ƙara buɗe ƙofa ga juna wajen yin cinikayya. To masu mu, ya kuke gani wannan bikin? Sai mu hadu a shekara mai zuwa.